A Hajiya, ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya, wai ke ce da kanki haka? Na ga ko unguwa za ki je ne?
Na ga yau wajen sati guda da zubin adashin nan baka kawo ba.
Eh wallahi. Wato tuntuni nake son na je na gaya miki. Matsalar da aka samu, kin san ni inda kika ganni nan, Allah ya jarabce ni da son zaman lafiya. A duniya ba na son in ga ana rigima, to kuma kullum za ki ji ana jan kunne ana cewa duk inda dashi yake ana samun rigima. Na ce to tunda Allah ya sa haka ne, na kuma fahimta, na ga ya kamata in zo in gaya miki ni yanzu na haƙura kawai na fita. Tunda ni dai na ɗauka, to kin ga kowa ma sai je ya ɗauka irin na a hankali ba tare da an yi rigima ba, ni na haƙura na fita.
God have mercy upon us.
Ban gane ka haƙura ba. Ka riga ka ɗauki kuɗin mutane ka ce ka haƙura?
To ai ni ba kuɗi na ɗauka ba.
A'a, to To tun da ka riga ka ɗauki kuɗi, ai ba za ka ce ka haƙura ba, amma idan kana ganin ba za ka biya ba, hukuma ce za ta raba.
A'a, kwantar da hankalinki. Ni fa nan fa na fa kafa miki dalili cewa ni yanzu rigima ce ba na so. Shi yasa na ce na fita.
Ai tun da ka To tun da ka riga ka ci, dole za ka biya.
Ah,
Tun da ka riga ka ci, dole za ka biya.
Idan an baka ba an baka kenan ba.
Ta yaya aka baka kenan? Kuɗin mutane za a ɗauka a baka haka kawai?
A to ai abin da baka sani ba. Eh, amma dai yanzu ba in an baka ba yabe maka ake ba, shikenan ka gama.
Tun da ka ci buzu, dole sai ka yi aman gashi.
Eh. Ai ban ci buzu ba, da dai naman sa kika ce ana yin ganda da shi. Eh, shi wannan na san ana ci. Amma buzu, Allah na tuba, to ko na Nijar da yake zuwa ai shi naɗinsa ne matsala.
Ai dole tun da ka ci kuɗin mutane dole za ka biya. Idan ba za ka biya ba, za mu je hukuma ce za ta raba mu.
Ai ka ji Hajiya, ana gaya ana miki ana cewa ga yaƙi kina ga ƙura.
A'a, to rigima da kake gudun rigima, ai dole tun da ka ce ka ci kuɗin mutane dole ka ci hukuma. Dole ka biya.
To ai tun farko da sai ki gaya min duk inda aka baka ƙwaryar da ta je ta dawo. Amma yanzu magana da nake ni fa wa'azi ake yi, iyaye da kakanni gaya mana suke duk abin da za ka yi kada ka shiga rigima. Kuma tun da aka riga aka faɗa a harkar dashin nan rigima ake, na ce to tun da haka ne ni fa yanzu na fita.
Ai ko dole ka biya kuɗin nan, ai ko dole ka biya tun da ka riga ka ɗauki kuɗin mutane, dole ka biya.
Ba shi kenan ba.
Dole ka biya. Ka ce ba ka son rigima, ka san ba ka son rigima, ka zo ka ɗauki kuɗin dashin mutane. Kai ne fa ka ɗau na farko, kuma ka ce ba za ka biya ba yau sati guda.
A to ai taimako ne, sha nake taimako ake yi, duk wanda aka tara sai a ba wannan, shikenan in ya tafi ya tafi kenan.
A'a.
Ba shikenan ba.
To dole ka biya kuɗin mutane. Dole ka biya, in ka fita ma dole ka biya kuɗin mutane. Ka tattaro kuɗin mutane ka ba su.
Yanzu tunda abin ya zo da haka, yanzu meye mafita?
Kuɗin mutane za ka tattaro ka ba su shikenan, in ma ba za ka yi ba.
Ok, in fita.
Eh, in ma ba za ka yi ba ka tattaro kuɗin mutane, in ko ba haka ba alƙali ne zai raba mu.
A'a, ki daina wannan magana. Ni yanzu abin da zan gaya miki, kin ga dai lokacin daman da aka bani kuɗin nan, kin ga Ladungo cikin ta wata 9. Ana bani daman da na je na sami turƙeƙen rago na siya, shikenan na ji hankali na ya kwanta. Aka yi sabgar nan lafiya lau.
Au kenan su mutane su za su biya kuɗin ragon Ladingo da ta haihu.
A to.
A'a, ina dole ka ɗauko kuɗin mutane ka ba su.
Aiki ya kwana. To shikenan yanzu ki yi haƙuri. Duk ma dai yanda za a yanzu zan duba zan karumo in karumo abin da na karumo sai in kawo miki. Shikenan?
A'a, ba zancen abin da ka karumo, kuɗin da ka ɗauka shi za ka biya. Kuɗin da ka ɗauka shi za ka biya.
Hajiya, na ga alama faɗa kike nema da ni.
A'a, to rigima
Dole sai kin jawo nan na ta ƙarƙare na an yi rigiman nan da ni. Na ce miki rigiman nan ce ba na so. Rigiman nan ce ba na so, amma sai ƙara cewa ki wa ya gaya miki za a kawo kuɗi, in kuɗi ya tafi ai baya dawowa.
Ai rigima dai dole kai ka ja ta. Ka ci kuɗin mutane ka ce ba za ka biya ba?
To Yanzu na ji so kike ki zuban min da mutunci ki biyo ni har gurin sana'ata.
Kai ɗaukar farko fa.
Nan gun da kike gani ina gadi a nan nake samun 100 da kwaban da nake samun na ɗumame.
Da ka
Amma kika biyo ni nan gurin kike min faɗa.
Dole ne, dole a yi maka faɗa a gurin. Inda ka san ba ka son faɗa ba za ka ci kuɗin mutane ka ƙi biya ba.
Yanzu na ji ai a gidanki muka yi maganar nan ko? To yanzu ki tafi ki je, idan na gama na tashi daga aiki na sai in zo, shikenan sai mu yi wanda za mu yi. Ba shikenan ba ne?
Ina nan ina jiran ka, in ma baka zo ba gobe ma haka zan dawo.
A'a, kar ki dawo. Kar ki dawo.
Haka zan dawo gobe ma haka zan dawo.
Sai kin ba. Eh, ko kun yi bacci da daddare zan buga miki ƙofa.
To shi ina nan ina jiran ka, ina nan ina jiran ka.
An gaya miki rigimar nan ce ba a so, amma ƙarshe Sai ta da jijiyar wuya kike so kike ɗan gurin da nake gadi a kore ni. Oh.
God have mercy upon us.
Ba na son irin wannan. Shi yasa haka kawai kana zaune lafiya sai ka je ka ragito wa kanka kawai mutanen da za su zo abin nan.